Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. A kowane lokaci muna kawo muku labarai masu daɗi a cikin wannan gidan. A kullum dai ina naku mai suna GMD Global Link. Abin da sani nan shine, wato nan kwanakin nan, wato Dauda Kahutu Rarara ya ce ya yi alawadar wanda shi ya ma Buhari waƙa, kuma shi yana ba ma jama'a haƙuri abin da ya faru a can baya, don Allah a yafe shi. Sannan kuma wato da kwana 2 kenan, yaran wato artists na arewa, ko kuma ce celebrities na arewa gaba ɗaya, sun haɗu sun je wato jihar Katsina, sun je wato gurin shugabar ƙasa, ko kuma ce tsohon shugaban ƙasarmu na Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari. Sun bayyana cewa su babu hannunsu a cikin maganar Dauda Kahutu Rarara, saboda su ba su cikin tafiyansa, wannan damuwansa daban, nasu daban. Sannan kuma sun kara bayyana cewa su sun je ne saboda a haɗa hannu ƙarfe da ƙarfe a yaƙi wato 'yan ta'addan da suke addaban arewa, which is kidnapper da kuma bandit wanda suke addaban arewa gaba ɗaya, ba arewa gaba ɗaya. Saboda haka su sun zo ne, wato gwamnan jihar Katsina sun gan cewa yana da kishin wato arewan, shi yasa suka fara abun da Katsina, duk da cewa Katsina jihar ɗan Rarara ne, suka fara da abun da Katsina kafin sauran jihohin da suka rage. Za su bi kowane jihar da yake arewa su mishi wannan ziyaran. Saboda haka a Janar Muhammadu Buhari ya haƙuri a faɗin su. A bayan haka wai su kuma yawan social media da suke TikTok suna faɗin kamar cewa wato duk munafinci ne, ba alkhairi ba ne kai su gurin Buhari ko kuma gurin gwamnan jihar Katsina, saboda Dauda Rarara fita ya magana ko suka je gurin saboda kawai a munafice shi, a nuna cewa shi ya zama munafiki. Duk wayannan abubuwan da an faffaɗa duka a shafin sada zumunta, kamar especially kamar TikTok da shi ake fin magana a ciki. To a yan uwana jama'ar arewa, Allah ya shiga mana gaba, Allah kuma ya sa burin mu cika, Allah ya sa wannan tafiyan shine mafi alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.